Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na juyayi da hukuncinsa. Daga cikin hanyoyi da ake bi wajen raya juyayi na Imam Hussein alaihi salatu wassalam da ma sauran ma'asumai da ma sauran abin juyayi wanda yake a shari'a ana so a yi shi, shine hanya ta magana, jawabi, lakca, khutba. Mutum ya yi jawabi, mutum ya yi lakca, mutum ya yi muhadara. Duk da cewa idan muka koma a wajen Larabawa, ɓangarori na magana suna da sunayensu daban-daban. A ce a wannan maƙala ce mutum ya gabatar, ko kuma a ce a'a wannan wata huɗuba ce wacce ya gabatar. Amma duk muhimmi abin da muke so mu ce a nan shine muna so mu kalli magana mu raba ta zuwa kashi biyu, bi gaddin nazar an cewa malaman fannoni me suka yi. A'a, muna so mu ce mutum idan zai magana, zai raya juyayi ta fuskar magana, to ɗayan biyu ne: ko dai abin da ake ce masa annathir, zube, ko kuma yayi abin da ake ce masa ashi'ru, waƙa. To yanzu za mu ɗauki abin da yake zube, wato magana ta zube, magana wacce take ba waƙa ba. A'a, mutum ya zo yi wa mutane huɗuba ne, mutum ya zo yi wa mutane magana, mutum ya zo yi wa mutane jawabi. Wannan jawabi da lakca hanya ce daga hanyoyi na raya al'amarin Imam Husaini, na raya al'amari na Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam, kai na raya al'amarin addini baki ɗaya. Wato muhimmiyar hanya wacce za a faɗa mutane su ji, hanya ta yin jawabi tana daga cikin muhimman hanyoyi. Can ɓangare da muka yi mun tsokaci akan wasu hanyoyi na raya juyayi, amma ta fuskar aiki na insaniya, ayyukan jin kai, na ayyukan gina al'umma, na ayyukan da za a yi a fitar da mutane daga cikin kunci na rayuwa da talauci da makamantan haka. Wannan kuma muna magana ne a maganganun da za a faɗa, su kuma waɗannan maganganu me hadafinsu? Shine hadafi ya zamanto cewa sun shiryar da mutane, domin mutumin da ya ci ya sha ya samu magani yake lafiya ƙalau, to kuma ba shi ke na rayuwa ba. A'a, yana da buƙatar kuma abincin ruhi, abin da zai gyara masa ruhinsa, abin da zai gyara masa zuciyarsa, abin da zai tarbiyyantar da shi, a fitar da shi daga duhun jahilci izuwa haske na ilimi, izuwa haske na addini. Wannan mimbari na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, al'amari na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, malamai suka ce ɗaya ce daga cikin ɗaya ne daga muhimman hanyoyi da ake bi na isar da wannan addinin, na koya wa mutane addini, na raya zukatan mutane, na tarbiyyantar mutane, na tirena mutane ta yadda za su fahimci addinin nan su yi shi yadda ya kamata. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam cewa yi huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allahu akbar. Allah ya ce Allah shine wanda ya aiko da wato ainihin manzo a cikin ummiyan mutane. Ba zan fassara ummiyai a nan ba, amma mu bar shi ummiyan mutane Allah ya aiko manzo, wanda wasu kan ce waɗanda ba su iya karatu ba da rubutu, amma akwai bayanai. Amma yanzu filan shine Allah ya aiko, Allah shine wanda ya aiko da manzo a cikin ummiyan mutane. Manzan nan kuma minhum, mutum ne daga cikinsu, wato ba mala'ika ne aka saukar ba, ba kuma ainihin aljani ba ne ya zo, ba wani ne wanda ba mutum ba, mutum ne ya zo kuma yana magana kamar yadda suke magana. Bilhassil ma yana magana ne da yarensu. Me yake musu shine yatlu alaihim ayatihi, ad-damir ya'udu ila Allah, ai yana karanta ayoyin Allah ga su waɗannan mutanen. Bayan karanta ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su ne, yana sa su samu tazkiya, su tsarkaka daga ayyuka munana zuwa ga ayyuka masu kyau. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana koyar da su, sanar da su wannan littafi. Wal hikimata, yana sanar da su hikima, yana da su sanar da su ilimin muka daban-daban, waɗanda ai kanu min qablu, kafin zuwan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, duk da sun kasance ne fi dalalin mubin, la fi dalalin mubin, wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Duk da cewa ai a baya kafin zuwan manzon Allah suna cikin bata bayyananne, ba su san ilimin ba, ba su san littafin ba, ba su san tazkiyatun nafsi din ba, ba su san abin da zai shigar da su aljanna ba, ba su san me za su bauta wa Allah ba. Amma sai Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dan ya haskaka mutane da hasken imani da Allah. Hanya ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam shine wato istimraru ar-risalan nabawiyya, wato miƙewa ci gaba da wannan saƙo na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Shine ma'ana Imam Hussein alaihi salatu wassalam da ya zo, saboda mai Imam Husaini ya tashi har ya sadaukar da ransa fi sabilillahi, ya yi ne domin ya koyar da mu halal da haram, ya yi ne domin ya koyar da mu ya za mu bauta wa Allah, ya yi ne domin ya wanzar da wannan ilimi da manzon Allah ya zo da shi na koyar da halal da haram, da yadda za a bauta wa Allah, da yadda za a tsamo mutane daga zalunci zuwa adalci. Wannan shi ne abin da manzon Allah ya yi, kuma shi ne abin da Imam Hussein ya zo ya wanzar da mu. Na'am, musulunci ba wai kawai halal da haram ba ne bil ma'anar khas. A'a, halal da haram ne bil ma'anar am. Ma'ana me halal da haram bil ma'anar am? In an ce halal da haram, ba ana nufin kawai ai sallah da tsarki da azumi da sallah ya halatta kai kaza ba. A'a, ana nufin ya ƙunshi rayuwa gaba ɗaya, ta yadda za a yi shugabanci, ta yadda za a ainihin wane ne wali amr ɗinka, ta yadda za ka san imaminka, ta yadda za ka san lahirarka, ta yadda za ka san aƙidarka, ta yadda za ka san akhlaq ɗinka, ta yadda za ka zauna da mutane, duk wani abu mu'amala da komai shine ai wannan alhalal wal haram bil ma'ana al'am. Wannan shine addini. Na'am, bai keɓanta da alhalal wal haram bil ma'ana al khas ba, a ce a'a kawai wasu 'yan mas'aloli ne na kaɗan alwala da sallah, kaɗan tsarki, kaɗan san wani abu da za ka ɗan gudanar da rayuwa. Na'am, ba da wannan ma'ana ba, amma alhalal wal haram bil ma'ana al'am, cewa a'a addini gaba ɗayansa an ka kalla a cikin addini gaba ɗaya, ko dai wannan abun halal ne ko haram ne. In halal ne da ma'ana ta aƙida, a ce wannan ja'iz ne, a'a abu ne wanda zai barka cikin addini ko abu ne wanda zai fidda kai daga cikin addini. In abu ne a mustawa na fiqhu, abu ne wanda in ka aikata wannan halal ne, wannan ba haram ba ne. In abu ne da yake mustawa na akhlaq, wannan ba ɗabi'a bace kyakkyawa, wannan ɗabi'a ce kyakkyawa. Wannan shine addini na musulunci. Shi manzo Allah ya koya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Hussein alaihi salatu ma shi ya zo ya koya. Shi isa ya ce wa inni lam akhruj ashiran wala batira wala mufsidan wala zalima. Ya faɗa, ba na fito ne dan neman girman kai ba, ko dan neman mulki da girman kai ba, ko dan ɓarna, ko dan zalunci ba. Innama kharajtu li talabil islahi. Ni Hadafi ɗaya na fito dan shi shine neman gyara a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Yace uridu an amura bil ma'rufi, ina so ne umarni da kyakkyawa, wa anha anil munkar, ne hani ga mummuna. Allahu akbar. Kai, ya ce Imam Hussein alaihi salatu wasalam ci gaba da magana sai yake cewa ina so na tafi akan sunnar babana Ali dan Abi Talib da kakana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kai, Imam Hussein ya ƙara bayani in baka gane ba, ya ce ala, ku sani inna sunnata kad umitat, haƙiƙa an kashe sunnar manzo Allah, koyarwar da annabi yayi an kashe ta. Wa innal bid'ata qad uhiyat, haƙiƙa biɗa kuma an raya biɗa. To wannan fa shine hadafin Imam Hussein alaihi salatu wasalam. In an ce ma me hadafin fitar Imam Hussein alaihi salatu wasalam shine, to shine malamai suka ce to tunda hadafin Imam Hussein shine addinin nan, to dole majalisin Imam Hussein alaihi salatu wasalam a raya shi da bayanin addini, a raya shi da koyar da addini, a raya shi da sanar da addini, a raya shi da ainihin nuna kyawawan ɗabi'u na addini, a raya shi da nuna munanan ɗabi'un da addini bai yadda ba, a raya majalisi na Imam Hussein alaihi salatu wassalam da karatun addini, a raya majalisin Imam Hussein da muhimmanta karatun addini, a raya majalisin Imam Hussein alaihi salatu wassalam da nuna muhimmancin addini a tafiyar nan. Domin tafiya ce ta addini, tafiyar addini kuwa babu yadda za ta yi ba tare da rashin sani ba. In ka ce Imam Hussein ya faɗi dalilin fitowarsa, malamai suka ce waɗannan dalilai na fitowar Imam Hussein addini ne. Duk majalisin Imam Hussein da ba zai nuna wa mutane addini ba, wani abu daban zai nuna wa mutane, to wannan majalisin saɓanin Imam Hussein ne, kuma saɓanin hadafin da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya fito a kansa ne. Daga cikin hanyoyi na wato ainihin sanar da addini ɗin nan, akwai hanya ta cewa na farko nan ma akwai wasu abubuwa. Akwai shi sifat na wane ne zai yi jawabi, akwai kuma sifat na cewa wannan jawabin me za a faɗa, me ya halatta a faɗa, me bai halatta a faɗa ba. Shi ma wane ne ya halatta ya zo ya jawabin nan, wane ne kuma bai halatta ya zo ya jawabin nan ba. A mataki na farko, wanda zai zo ya jawabin nan dole ne ya kasance aliman, yana da ilimi. Bi ma'ana me in an ce yana da ilimi, ba fa ana nufin cewa shikenan shi ya fi kowa ilimi ba. A'a, wannan abin da zai zo ya jawabi ta al'amari na addini, to shi masanin addinin ne. Domin ita rayuwa haka take fa. Yanzu da za ka zo ka kalli mutane, kullum muna ba da misali, ka tara lauyoyi nan ɓangaren, nan ɓangaren ka tara likitoci, can ɓangaren ka tara injiniyoyi, can ɓangaren ka tara masu wani takassusat iri-iri, nan ɓangaren ka tara masu ilimin addini. Kowanne kana so a yi masa lakca a abin da ya shafe shi. Waɗannan lauyoyi ya kamata idan lauyoyi ne a matakin farko, mafi ƙaranci ka samu lauya irinsu wanda ya san abin da suka sani, zai iya gaya musu daidai, mafi ƙaranci kenan. To idan kuma ka samu wanda ya zamanto sama da su suke, sama da su yake wajen sanin harkar lauyanci ɗin, to kaga al'amarin an sanya ƙwarya a gurbinta, yayi daidai. Amma yanzu da za ka tara lauyoyin nan, sai ka ɗauko wancan likita sai ka ce ya zo ya musu bayani akan dokoki. La, ba ajiye ƙwarya a gurbinta ba, ba ya adalci ba. Saboda menene? Shi likita ne, su kuma doka suka sani. Ya kamata ka kawo musu masanin doka irinsu mafi karanci wanda yake daidai da su a amfani juna, wanda aka fi so kuma ya zama sama da su, sai ya musu bayani.
Haka su ma waɗancan likitocin da za ka ɗau wannan lauyan ka ce je musu bayani akan yadda ake magance rashin lafiya ko wani abu makamancin haka, ya musu bayani akan abin da ya shafe su, su ma sai ka kawo musu wani wanda bai san abin da suke ba. Wannan shi ma kuskure ne, ba a ajiye ƙwarya a gurbinta ba, ba a yi adalci ba. Dole ne a samu al'alim. Al'alim abin da ake nufi ta wannan fannin da ake so a yi magana, ya zama shi ya san abin ta yadda zai iya musu bayani, ya amfanar da su, ya faɗi daidai. Hakanan janibin abin da ya shafi addini, wasu sai suka ɗauka shi kuma janibin abin da ya shafi addini shi kenan kowa in ya ga dama yana zaune sai a tara ga masu sanin wanda suke, kamar yadda wancan lauya yake takassus ne ɓangarensa, specialist ne akan abin da yake, wancan likita ma takassus ɗinsa ne, wancan injiniya ma takassus ɗinsa ne, shi ma fa al'amarin addini nan akwai fa mutakassis ɗinsa, akwai ma'abocinsa wanda shi ma kamar yadda waɗancan suka ƙarar da lokacinsu suke wancan karatu, shi ma wannan akan addinin nan ya yi karatu. To ya kamata shi ma a bashi dama. Saboda haka yana daga cikin zaluntar majalisi na addini, musamman na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ya zama na ka ajiye masu sani, ka ɗauko waɗanda ba su sani ba ka sa su suna ta faɗa, su shiga nan su fita nan. Idan mutum ya zo ya zauna a gurin kawai, wala Allah ba shi da bakin da zai iya magana, amma yana kallon abin ya san ba daidai ba ne. Tana iya shari'i ɗin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba su cika a wajensa ba da zai iya yi a wannan wajen. Amma idan aka yi haka ba a yi wa majalisin adalci ba na farko, ba a yi wa mutanen adalci ba. Shi yasa aka tambayi Sayyid Qa'id Ali Al-Khamenei hafizahullah cewa wai shin ya halatta a kawo a shirya majalisi na juyayi, a kawo wani wanda yake ba mai malami na addini ba, abinda sukan ce ruhani. Su a gurinsu idan suka ce ruhani suna nufin cewa wanda yake kan hanyar ilimi na ahlul baiti, yake karatu a hauza, shi suke nufi da ruhani. Sai suke tambayar Sayyid Qa'id, shin ya halatta a tara mutane za a yi program na addini sai a gayyato wani wanda ba ruhani ɗin nan ba, sai a ce kuma shi zai magana, alhalin ga ruhaniyun ɗin nan, ga masu ilimin nan suna zaune? Sayyid Qa'id ya ba da amsa, amsan nan wato ƙarara take cewa ɗayan biyu ne. Tana iya wasu matsalib ne, ana so a karanta mutane addinin nan, mutane sun bar aikinsu sun zo sun taru, suna son su ji addinin nan, suna so a koya musu addinin nan, sai a kawo wanda bai sani ba a yi, kuma ga masana a zaune. Wannan wulaƙanci ne ga masanan nan. Wulaƙanci ne, ka wulaƙanta masanan nan. Ta yadda kowane mai fanni in ka kawo wanda ba ma'abocin fannin ba ka ce ya yi bayani a kansa, ma'abota fannin nan za su ce an cutar da wannan karatun, an cutar da wannan fannin. Da haka sai da ƙa'ida yake cewa idan wannan abin zai zamo tauhin, wulaƙanci ne ga masanan nan, suna ji suna gani, ga wani ya zo yana ta shiga nan ya fita nan, ba karatun yake faɗa ba, yana faɗan abin da ma ba daidai ba ne. To wannan wahan ne, tauhini ne gare su, ce bai halatta ba. A nan dole ne a sanya ma'abocin al'amari ya yi magana a kai. Amma idan a'a, masanan sun yi magana amma ɗan wani abu ne shi kuma da ya shafe shi, watakila zai ɗan yi wani tsokaci da zai amfanar da mutane, wannan babu matsala, ai ba wulaƙantawa ne ga waɗannan ba. Saboda ana ce min lokaci ya ƙare, za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.